In za a gyara.
A gyara.
Kamar yadda Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri ya faɗi, yau muna cike da farin ciki. Kullum muna jin muryarsa a shirin Turanci, amma an daɗe ba ji shi a shirin Hausa ba. Yau gashi zaki ya bayyana. Mai wuri ya zo, mai tabarma ya naɗe. Zaki dodon munafukai. Allah ƙara maka lafiya.
Amin.
Allah ƙara kare ka.
Amin.
Abin da nake so na faɗa a gurguje shine wannan case da ke gabanmu na Magaji da matarsa marigayiya. Ina son in yi ƙalubale ga dukkan malaman arewa da sarakuna da duk masu sauraron mu. Wani abu da muke ji muke gani yake nema ya fi ƙarfin mu, kuma yana taɓa mutunci, ce bara. Bara ɗin nan a musulunci fa ba ta cikin layin sana'o'i da ake kiransa sana'a. Me sana'a? Kaman ƙera, saye da sayarwa, ko aikin hannu, bara ba ta ciki. Amma muna ji muna gani 'yan uwanmu suna tasowa daga jihar Bauchi su zo Abuja ko su fata su tafi bara. Kaga mai da ci kenan? Sana'a. To wannan haramun ne. Idan kuma akwai halaccin ta Alkurani ko hadisi, duk wanda yake da wannan hujja malami ya kawai gawa duniya inda Allah halatta bara. Bara tana layi ɗaya ne da cin mushe. Idan mutum ya samu lura zai yi me? Zai ci mushe. Haka idan mutum ya samu lura zai yi bara. Kila wani ya tambaye ni me matsayin makafi da guragu. Musulunci abin da ya tsara akan matsayin makafi da guragu shine idan gidanku akwai guru ko makaho wanda bai zai ciyar da kansa ba, ko da kuke kusanci da shi ko kuke da haƙƙin ciyar da shi. Idan ya fi ƙarfin ku ba ku da shi ko kuma bai da kowa, sai maƙotansa mafi sa musulunci ke da tsari na maƙotaka, gidan kusa da shi. Idan gidan ya fi ƙarfinsa, na gaba, na gaba, na gaba, har garin gaba ɗaya, har local government ɗin, har jihar. Da haka bai halatta ba mutum ɗauko bara daga local government suka yi ta local government, barantana daga jiha ko ta jiha ɗin. Idan kai lalura na makanta ko na rashin ji ko rashin gani, to haƙƙin wanda suke tare da kai ne su ciyar da kai, amma bai halatta ba ka ɗauko wani lalurar daga Kano ka kai ta Lagos, wani haramun ne. Kuma me yasa mu kaɗai ne muke wani abu a duk duniya? An taɓa ganin Balarabe mabaraci a Najeriya zo fataucin bara? Amma muna ganin ayan Larabawa suna zuwa aikin gina hanya da ko ba sa nan a Najeriya? Gara Construction Company ko sun shi a Najeriya na Egypt, ko babu su a Najeriya? Sun zo menene sana'a? Me yasa ba sa ba zuwa bara Najeriya? Saboda ba sana'a bace ba. Da haka wajibi ne mu fito mu yaƙi bara ɗin nan, kuma wajibi ne a yi magana ga mutane gaskiya. Kuma duk wanda ya tara kuɗin bara ya tara kuɗin haram. Bara tana daidai da cin mushe ne. Idan kana da lura za ka yi bara, ko mu kuɗinka za ka iya yin bara in ka zo ka shiga halin ka yi. Kamar da muka sani a ƙa'ida ta musulunci za ka iya cin mushe ka yi guzuri ce, amma in ka je gari mai Allah ce a tona rami abin ne bara kuma ka ci ba don mushe ne. Haka bara take. Don haka wajibi ne mutanen arewa, don girman Allah, ku fito ku kyamaci wannan abin. Wallahi yana rage wa addinin ku kima, yana rage muku daraja, domin kun bari ga su nan ko ina. Mace yanzu kamar shi tarihin Magaji, ba ma tambaye shi ba, shin baran tana yi tun kafin su rabu ne ko kuma su rabu ta shiga bara? Ba ma suna tare da auren suke yin zuwa bara din, domin akwai matan suke barin mazajen su zo bara Abuja, ko babu? Babu.
Akwai.
Akwai ƴaƴan da suke barin ƴaƴansu a Katsina ko a Bauchi ko a Kano su zo bara Abuja, ƴaƴansu kuma suna nan. Kai, akwai ma wanda dan abun kunya da takaici, ɗa da uba suka haɗu, ɗan na sana'a, uban na bara, suka gaisa. Wanda da iskanci ne wannan. Ɗa da uba, ɗan karfa lafiyayye yana sana'a Abuja, uban kuma zo bara Abuja. Wani irin hauka ne wannan dan Allah, rashin mutunci, wulaƙanta kai. Da haka wannan abu da honorable president ya faɗa, ni na yi rubuce-rubuce a kansa, kuma wallahi daga cikin abin da ke tayar min da hankali da arewacin Najeriya, kuma nake ganin gazawar malamanmu da sarakunanmu, domin wallahi tallahi an kai matakin da za a ɗauki duk wanda ya fito a kowace gama ne a kama shi, in dai bara zai tafi. Idan kai makaho ne, dole sai kai bara, ka tsaya iya locality ɗinka kai bara ɗin. Ya garin ku za ka yi bara kawai don sun san ka. Yanzu da makaho makwabcinka ne mutum yana neman abinci, ka san shi wane ne, ko ba ka ba ne ba? Amma ka ɗauka ka wani gari, ana ka samu wannan hujja a wani hadisi ko a wani ayata Alƙur'ani ka samu wannan hukuncin? Sannan kuma hadisi na ƙarshe, annabi ya ce duk wanda zai yi bara ya tara kuɗin bara, ranar kiyama zai tashi fuskar sa babu nama ko ɗaya, zai tashi ƙwarangwal ne, saboda shi matsiyaci ne a lahira ma. Kuma duk mabaraci matsiyaci ne a duniya ma. In ya tara miliyan 100 ba zai ci naira 10 ba wallahi.
Zai je Lagos ya bara, samu naira miliyan 2 kuɗin bara, amma zai dawo ma bara zai a kawo shi Abuja, a kawo shi garin sadaka. Wasu ke hawa mota ba su ba da su mutu da kuɗi a gindin su. Mabaraci ba iya cin kuɗin shi don kuɗi dama mai datti, kuɗi ba na halal ba. Da haka wannan sana'a babu shakka ina ƙara godiya ga honorary president da ya ƙirƙiro mana wannan program, domin wannan wani fage ne da muka samu mu yaɗa mu faɗi matsalolinmu na arewa. Muna kuma roƙon Allah taimako, Allah kamar ƙarshen su.
Amin.
Allah kamar ƙarshen su.
Amin.
Wannan bala'in ba ƙaramin lalacewa ba ne ba. Kai kana da lafiya yanzu shi itace ce na yake yi. Me sai zai hana ta zauna ta haƙura abin da ya bata su ci haƙura su nema a wajen Allah? Ba Allah ne mai azuta da talautawa ba? Waƙi azuta jama'a? Waƙi talautawa?
Allah.
To dole ne da mai shi da mara shi kawai dogara ga Allah. In ba haka ba kuma mun lalace, ba kuma da za mu je mu Allah sauke.
Amin.
Don haka dan hajiya, kamar da honorary president ya faɗi shine, ni zan son tambayi wannan bawan Allah.
Na'am. Na'am.
A ba shi abin tafiya da abin magana.
A ba shi abin magana. Kuma kada ku manta, malam yana gama magana insha Allah za mu kira ita Bagobira. Sannan za mu kira wa. Na'am, wa alaikum
Malam Magaji, shi matarka ta fara yin bara tsakaninka da Allah.
Gaskiya ni kaina ko a lokacin da na ji alamun gaskiya zan faɗa tana ana na ji kishin kishin a baya bara suke zuwa, amma tunda mun riga mun rabu da ita ta ce min za su je kaza da kaza, na zo ina jan yara na suna ja, tana ja, ina ja, ta ce wallahi sai ta tafi da su, na ƙyale ta. Amma na san bara, wannan barace baracen ba abu ne mai kyau ba, dan ko da na je na tarar
Ya isa. Ka san dai bara take tana bara kawai, ba ma so ni kwane kwane, gaskiya muka ce faɗa tsakaninka da Allah.
To
Ya za ka san ba taka tana zuwa bara, ka bari zo da ƴaƴanka bara, ƴaƴanka na cikin ka kai da ranka a zo bara da ƴaƴanka, kana ka tafi kinka da kanka, ka ratsa mutuncinka da addininka, ɗanka na cikin ka a zo ana bara da shi, kana ga ka aiki da hankali? Saboda Allah tambaye ka, mata ka bara ka san za ta zo, ai ko yaƙi za a yi sai ka riƙe ƴaƴanka dan bara ka batu da ƴaƴanka bara ba. Amma ga ta zo ƴaƴanka tana bara, Allah ne taimake ka ƴaƴan suka tsira, ita ta mutu, da duka za a kashe su, ko ba ga wani jama'a? Kaga wannan irin ka akwai irin mazajen da yawa arewacin Najeriya, wasu ma suna biya mazajen su matan su kuɗin su fi Saudi Arabia bara din. Ana tura ma a je a nemi kuɗi a kawo a gida, ana ganin ai jari. Wannan mutuwar zuciya ce, rashin kuma tsoron Allah ne. Allah kiyaye mana. Don haka a taƙaice zan dakata a nan. Don hajja kana iya ci gaba da kira ita wannan Bagobira.
Dajiya, kafin ka kira Bagobira, akwai wani abun da ya faru shekaru 25 da suka wuce a nan National Mosque.
To, masha
Akwai wata mata mabaraciya ce, makauniya. Yar jagoranta na je jikar ta ce, budurwa haka matashiya. Lokacin an yi sababbin kuɗin nan na naira 200 mai hoton Sardauna. Sai wani mutum ya zo yana wucewa, sai kullum ya lura yana ganin wannan tsohuwar makauniya da wannan jikar ta 'yar jagora suna bara a wannan gurin. Sai wata ran ya tsaya ya tambaye ta, ce ke me kuke ne da kakaki anan da mamanki ma? Ya ce. Sai ta ce ai bara suke yi. Ya ce to in kun samu kuɗin baran nan me za ku yi da shi? Ta ce ai suna so su dan samu kuɗin abinci ne yadda za su je su zauna a garin su, su zauna abin nan da cikin rufin asiri. Ya ce kullum nan kuke? Suka ce eh, kullum nan suke. Mutumin nan bayan kwana 2 sai ya dawo, sai ya samu kuɗi 'yan naira 200 ɗin nan sababbi, bandar ɗinsu guda biyu, sai ya ɗauka ya kira, ce ki kira kakar taki. Ta kira ta, suka zo jikin motansa, ya ɗauki kuɗin ya ba wa tsohuwar a hannunta, ba yarinyar kai. Sai ta ce ma kakar ya ba mu kuɗi. Sai ta ce nawa ya ba mu? Ta ce ai ga su da yawa, ba ni in shafa. Tana sai ta ta shafa, ta tabbatar da cewa kuɗi ne ga sunan sababbi yan naira 200, kaga 20 20, 20,000 sau biyu, 40,000 kenan ko?
Na'am.
Bai bar gurin ba, da kunnensa yake ji wannan tsohuwar makauniya mabaraciya take gaya wa jikar ta 'yar jagorar ta cewa mu ma yau sai mun kwana a hotel mu ji daɗin da kowa yake ji. Kwarai da gaske, mu ma yau sai mun kwana a hotel mu ji daɗin da kowa yake ji. To jama'a ku duba, makauniya, baƙauyiya, mabaraciya ta samu kuɗin da bai taka kara ya kara ba, kwana nawa za ta biya kuɗin hotel ɗin da wannan kuɗin? Kaga kenan a sai wato mafiya yawan su, kamar da ordinary president ya faɗa, wallahi akwai mujirmai a cikinsu da yawa, masu laifi, mugayen mutane.
Na'am.
Saboda haka bara ba sana'a bace. In za a gyara.
A gyara.
Kuma muna ƙara jin daɗi da murna da godiya wa Allah, duk wanda ma yake mana tambayoyi kuma yake cikin damuwa saboda ƙauna, yau da ya ji waye ordinary president, ya ji daga gare shi. Allah ya ƙara masa kariya da tsaro da lafiya.
Amin.
In za a gyara.
A gyara. Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu kai tsaye Bagobira za mu fara kira. Lambar Bagobira kenan muke kira yanzu haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da yamma.
Yawa, ina wuni?
Lafiya, Bagobira?
Ya aiki?
Lafiya kalau. Suna na Usaini Abdulkadir dan Hajiya.
Na?
Suna na Usaini Abdulkadir dan Hajiya.
Eh.
Yawa.
Wallahi wata awata da ke min iskanci, wai nono na take tabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa Bagobira.
Na?
Suna na Usaini Abdulkadir dan Hajiya.
Usaini Abdulkadir dan Hajiya.
Ina kiran ki kai tsaye daga gidan rediyon Kwato 'Yancin Al'umma, karrama su da kuma martaba su, wato Human Rights Radio and Television, a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa.
Dan Allah.
Kina ji na? Za ki iya matsawa mi magana da ke?
Zan matsa, zan matsa, me zai hana ban matsa ba? Bari ma in cire hijabi, wallahi da markaɗen samu zan kai. Bari ma in cire hijabi na in ji daɗin jin sorry.
Ina kiran ki kai tsaye, duniya tana jin mu yanzu haka a gidan rediyon Kwato 'Yancin Al'umma, karrama su da kuma martaba su.
Gidan rediyon Kwato 'Yancin Al'umma, eh, ina ji.
Akwai korafin da aka kawo daga Garba, wanda shine mahaifin wasu yara guda biyu 'yan ƙanana, da namiji da na mace, wanda matar shi sunanta wane matar? Tsohuwar matar shi Ladidi, wanda aka buge ta a nan gurin Central Mosque da mota har Allah ya yi sanadiyan ajalin rayuwanta kenan.
Eh.
A lokacin da aka kira shi, yayan ita Ladidi Maragariya, ke ne kika kira kika faɗi maganar rasuwan. Har yanzu kina kusa da jama'a, za ki iya matsawa?
Eh, zan iya matsawa.
To ki matsa mana, ina ta magana kuma kina cikin mutane.
Haƙuri, a ni da na ɗauki abin wasa ne wallahi, bari ma in matsa gaba ki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na matsa, ya haƙuri, wallahi ma na fita daga cikin gidan gabaki ɗaya.
Lokacin da kika kira su kika gaya mata cewa an buge ta da mota kuma ta rasu. Kafin lokacin da shi mijin nata zai ƙaraso nan Abuja, da ya zo aka nuna mishi inda kuke, ya je ya same ki, yaran shi suka taso suka zo gurin shi, suka gaisa da yaran, kika gaya mishi abin da ya faru, ya ga kayan matan shi wanda yake kusa da ke, ya magana a bashi, sai kika ce mishi kwana nawa ma kina ciyar da yaran bayan da abin da ya faru. Sannan kuma
Sakamakon haka ya gaya muku?
Ki saurare ni in gama gaya miki korafin da ya kawo, sannan sai ki faɗa mana naki. Da dai kika bashi 'ya'yan, sai wani dogo sai ya zo sai ya ce kai ne baban yaran. Kina ji na? Sai ya ce kai ne tsohon mijin Ladidi ko? Sai kuka ce mishi eh. Daga buɗe bakin shi sai ya ce amma baka kyauta mata ba, ka cuce ta. Sai ya ce ban gane ba. Sai ya ce ai ba za ka gane ba, ai da ni zan ma aure ta bayan wannan abin, dan Allah ya kawo wannan abin ne ya faru. Har suka so su yi rigima, aka janye shi, shi ma dogo aka janye shi gefe ɗaya. Bayan da yayan wanda kika kira yayan ita margayya ya ƙaraso Abuja da yamma, ya zo ta inda kuke, suka koma gefe da shi da dogo suka ɗan zanta tukunna, sai shi ya ma tafi ya bar shi wannan tsohon mijin nata da yake zaune a nan yanzu, ya bar shi a gurin. Sai shi ne da aka je wani ɗan police station wanda yake nan jikin masallaci, ɗan sandan aka yi a bada nambar wanda ya buge ta ɗin, kuka ƙi. Kuma bayan da kuka zaunar da shi, an zaunar da shi cewa za a kai shi mutuwara ne, amma sai daga baya sai aka ce dogo ya yi amfani da sunan shi a matsayin mijinta, an fitar da ita daga mutuwara har an je an yi jana'izanta. Sai aka nuna mai wata mota, wai wannan motar ma da ta dawo yanzu haka ta dawo ne, an je an birne ta an dawo. Sai ya ce shi kuma ya za a mai haka bayan an aje shi ne da sunan za a je mutuwara a nuna mishi gawanta. Hakan ya sa ke ma ɗin kika bar gurin. Bayan shi ya fito sai ya samu wasu ustazai a bakin masallaci, sai suka ce mishi ya ba su nambar shi wannan yayan nata, saboda yana ta kira Bai ɗaga mai waya ba. Su da suka kira shi ya ɗaga, sai ya ce masu gashi nan zuwa. Da ya zo ya same su aka ce to ya aka yi wannan bawan Allah ya ta kiran ka baka ɗaga ba? Sai ya ce masu bai ga kiran ba ne. Sai suka ce a'a. A nan dai aka yi magana cewa to yanzu ina nambar wanda ya buge ta da mota? Sai aka ce ai shi ba mijinta ba ne, saboda haka ba za a ɗau namba a bashi ba. An yi magana da yayan, sai shi ya buɗe baki ya tambayi yayanta haka za a yi? Sai ya ce to shi yanzu ya zai yi kenan. A nan aka watse dai, shi ya koma gida ya ɗauki yaran nan guda biyu ya koma da su. Bayan ya koma ya kira yayarta a waya, sai ya ce mata ta ce mishi ta ji abin da ya faru, amma an ba da 200,000 kuma yayan yana hanya zai zo da shi. Sai ya yanke waya sai ya kira Fati Kano. Fati Kano sai ta ce mishi an ba da miliyan 17, to miliyan 15, amma yana nan a hanya zai zo, shi zai ji komai daga baya. Da ya yanke waya ya sake kiran yayarta, sai ya tambaye ta ya ce to ga abin da ya ji an ce miliyan 15 ne. Sai ta ce a'a, wai kar ka dame ni saboda baka san me yake a yanda fa shi ya faɗa mana kenan nake faɗa miki.
Ina jin ka, ina jin ka.
Yanzu an ce ba miliyan 15 ba ne, yanzu yana nan a hanya yayan nata zai zo da 300,000. Bayan an zo haka wa'innan yaran aka gutsitsira wasu 'yan kuɗaɗe, ka ce 15,000 ko? 30,000 aka ba na macen. Shi kuma namijin aka ba shi 70,000. Sauran kuɗin kuma akwai wata yara wa'inda ta haifa ba tare da wannan mijin ba, su ma an babba su, bai san ko nawa ba ne. Shi ne yasa muka kira ki kai tsaye.
To yanzu shi mijin Ladidin ya kai kara ne a nan gurin ku ko kuwa me yake nufi wanda za a yi mishi?
Gaskiyan al'amarin ya faru farko.
A yadda lamarin ya faru?
Na'am.
Kana ji?
Domin kar ki manta Bagobira da za ta tafi daga gidan shi cewa ta yi za ta zo Abuja biki. To muna jinki.
Za ta zo Abuja biki?
Eh.
O kenan ko da aka ce shi, ko da ya ce min shekaran shi 4 da rabuwa da ita kenan, a shekarya ne yake min.
Muna jin ki, faɗa mana yadda abin ya faru.
Kana ji? Ni dai a yadda na sani kuma a yadda zan iya tabbatarwa a ko ina ne. Kana ji ba?
Ina jin ki.
Ita dai wannan baiwan Allah muna tare da ita a ƙasan gada. To sai na je in ɗauko kayan shimfiɗa.
Me kuke yi a ƙasan gada?
Kowa yana neman ma yaran shi na abinci ne a National Mosque. Kana ji?
Ina ji.
To shine sai da na je in ɗauko kayan shimfiɗa wani gurin da nake kai ajiyan kayana, saboda akwai irin masu kwashe kayan mutane haka, ma'ana 'yan kundu bairo muke kiransu. Da abin da mutum ya samu ya su zo su karɓa tare da mutum bai sani ba. To shine wajen in ɗauko wa'innan kayan na bai yara na, ita ta yi shimfiɗa ta kwanta. Ko da na dawo har mota ya riga ya buge ta, an kawo wani ya zo yana ba da naira dubu dubu, ita kuma tana kwance bayan sallan asham. To ko da na zo wannan mota har ya riga da ya buge ta, sai na tarar da taron jama'a, sai nake cewa me ya faru, ya aka ce aikin jikin. Sai na yi salati, jikina ya ɗauki kirma. Sai na ce to yanzu tana ina? Sai aka ce an wuce da ita asibitin Use. Sai mutane ke cewa kai da ƙyar matan nan ma ta yi rai. Aka ce da ƙyar matan nan ta yi rai. Sai na ce na mene? Suka ce wallahi matan nan motar nan buguwan da ta yi ba na wasa ba ne. Kana ji? Sai shi da dogo da wa'insu mutane sai suka bi ta. Da suka bi ta sai shi mutumin ya ce dan Allah dan annabi a tabbatar mai da ta rasu ko kuwa ba ta rasu ba. Shi kuma dogo da ya dawo bai kwana a asibitin ba sakamakon ya san da ta mutu. Kuma duka ba wanda ya gaya ma wa a ta rasu. Sai da ya kai misalin ƙarfe 1 na dare, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, yana safa da marwa. Na ce dogo, ya ce e, dogo, ya ce e. Na ce yanzu dogo akwai abin da zaka iya ɓoye mu? Sai ce mun mama Maryam dan Allah ki yi haƙuri. Na ce wallahi ba zan yi haƙuri ba, dan Allah dan annabi ka gaya min mene. Sai ce min shi dai yana tunanin matan nan ta rasu. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan mu yan guraren kowa sai yayi zaune. Kana ji na?
Ina jin ki.
Sai duka 'yan guraren kowa ya yi zaune, da duka kowa ya guraren suka yi suke ce Bagobira ya aka yi? Sai na ce musu "Mm-mm, ba komai." Shi ma sakamakon yana jiran dai tukun ya ga yaya ne har zuwa safe, kar ya ce wani ta rasu, bai san yaya ba ne ta rasu ko ba ta rasu ba. Ce amma shi dai a yanayin jikin shi da ya ga baiwan Allah nan ta rasu. Kana jin wannan magana?
Ina jin.
Zuwa safiya kuwa ba wanda ya bacci, dukan mu yan gurin. Zuwa safiya ya ga wannan direba da ya zo, sai yake ce min dan Allah akwai wanda zai iya zuwa asibitin nan? Sai ni na fito na ce tabbas zan iya zuwa, duk mai rai al'umma ne mutanen shi. Na ce ni dai ban san garin matan nan ba, amma a yadda muke hira ta ce ita 'yar Kaduna ce, ni ma 'yar Kaduna ce, 'yan uwana duka duk suna nan Kaduna. Kana ji ne wannan shahada muka tafi da dogo da direban da wata mata tana nan mai ciki a Maraba take, amma kurish tana nan cikin garin. Muka tafi, muna zuwa ya ce mun tabbatar da ta rasu. Na ce bari mu leka. Muna zuwa mutuwar muka same ta, cikin ta gabaki ɗaya ya kumbura ya aune. Aka ce ba za a bayar da gawan nan ba a yi mata wanka, don ba za su karɓe ta ba su yi mata wanka ba. An santa ne? Sai na ce ko ba ku santa ba, rayuwa za ku taimaka, kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Suka ce haka ne, kar a zo a rufe ta a zo a samu matsala. Na ce in Allah ya duniya don hasken Annabi da Qur'ani ba abin da zai faru. Ai musulma ce ba kafura ba, masallacin ba na musulmai ba ne? Aka ce na musulmai ne. Na kama faɗa a gurin. Kana ji na?
Ina jin.
Kafin hakan kuma ya faru, kafin a ɗauko gawan, ina da lamban ita yayar tata kuluwa. Na kira su na ce musu gashi gashi mota ga yadda ta yi da baiwan Allah nan. A jira ku ne ku zo ku tafi da gawanta ko kuwa a rufe ta a nan? Kana ji?
Ina jin ki.
Sai ita yayar ta ce ba gobura. Na ce mata ita ce duk yadda za a yi su wallahi wallahi a yi. Sai na ce a'a, kar a zo a samu matsala. Yayanta ma na sake na kira shi, ya ce ga nan zuwa. Muka sake muka da ba mu daddara ba kuma muka sake muka kira shi. To dama akwai wani mutumi, babban mutum ne shi ma ya rasu. Suka ce mun tabbatar a yi mata sallah. Na sake na kira yayan, ya ce eh, a yi mata sallah. Aka yi mata sallah, aka yi mata komai, aka gyara ta. Wallahi a kai ta ma ba wanda ya sa hannu. Daga ni sai mai cikin nan, kowa yana abin nan ɗinta. Mu muka je muka yi mata aiki a cikin wannan ɗinta cikin National Mosque. Kana ji na? Muka je aka gyara ta, aka yi komai da komai. Sai ita mai wankan gawan ta ce to ga bayani zan yi, kayan matan nan ba zubar da su za a yi ba, don ba a zubar da kayan matacce, ko a wanke ko kuma a jira in yan uwanta sun zo su tabbatar da cewa eh, ga kayanta. Kana jin wannan magana? Shikenan sai ga mijinta yana zuwa, ba buɗan bakin shi da ya mun ba gobura, yaran nan sun ci abinci? Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a yi ka tambayi yaran ka ma'ana sun ci abinci? Kenan ni har zan iya hana ma yaran ka abinci in ba 'ya'yana? Na san ka ne? Ban san ka ba. Ita ma da matan har aka haɗa da ita, kuma kafin ma an ba yara na abincin, yaranta na ɗauka abincin na basu suka ci. Da ma suka fara ci cewa suka yi basu iya ci, suka ajiye abincin na kyautar da shi. Kana ji na? Da na kyautar da abincin yana zuwa ba abin da ya fara yi kamar mace, ba zancen yaya aka yi da matan nan, ba wata magana. Wayyo Allah, ni na shiga uku. Shikenan ba gobura, maman Amina da Aminu ta cutar min 'ya'ya, ta zalunta min 'ya'ya. Ni kuma buɗan baki na ce a'a, kun dai zalunci juna, an ma zalunta ne, kun zalunci juna. Kana ji? Ya kama kuka. Na ce haba mana, kai kuwa bawan Allah, ba zancen gaisuwa, ba zancen yaya aka yi, yaya me ya faru, kawai sai zancen kuka. Ka ce wai matan nan ta cutar maka 'ya'ya, ta yi me, ta yi me. Shikenan sai matasa suke cewa haka, haba kai kuwa kamar dai wanda ya sha giya, me ne ya faru? Haka wanda maganan kana yi, yace suka ce ai ko da wani abin ne sai maka, ya kamata ma kawai ka yafe mata sakamakon zaman da kuka yi da ita, kuma ga yara tsakaninku. Kana ji? Shikenan sai ya ce shi wallahi ba zai yadda ba, yanzu in ba shi lambar mutumin ya kira shi ya ji zancen diya no za a bayar, shi ba zai yadda ba a kashe mishi mata sannan kuma a ce ba diya. Na ce to wannan maganan ku ne, ni ba abin da ya dame ni. Yace a ba shi lamban waya, dogo ke da lamban wannan mutumi. Ko ni ko da aka yi maganan kuɗi ba na nan. Yan sanda suka da aka ce in bashi 'ya'ya, na ce aka kurin ba zan doki 'ya'ya in bashi ba, yana je na gaya ma CO na cikin masallaci.
Na ko ɗauki Amina da Aminin muka tafi cikin masallaci, sai ya kama yi min kuka. Shikenan na bani. In ba da ƙarshen duniya ba, Bagobira ta hana ni 'ya'yana. Na ce ban ce ba 'ya'yanka ba ne, duniya wuya wuya gare ta. In ɗauki yaya in baka ya zo kuma 'yan uwanta su zo su ce ba kai ne mijinta ba. Na ce ba zan yi haka nan ba. Na ce mu je a samu shaida garanti a tabbatar da in 'ya'yanka ne 'ya'yanka ne, ko ma me ya faru gashi nan. Muna zuwa ciki CO ya ce min tabbas hakan da kika yi ma kin yi daidai. Na ce 'ya'ya naka ko? Ya ce ito ga 'ya'yanka nan. OC ya ce ga 'ya'ya nan, ni na wuce, magana ta kare. To daga nan fa abin da ya ƙara haɗa ni da shi. Sai da aka daɗe ya kama kuka, wai yanzu shi kenan Bagobira an ce an tura 300,000. 300,000 shine diya. Na ce to can ta matse muku, in kun yafe kanku, in ba ku yafe ba kanku. Hello?
Ina jinki.
To ka ji ni abin da ya raba ni da shi. Kuɗin su da yaya aka yi, wallahi tallahi ban san yadda suka kai ƙarshen magana da su ba. Sai kuma can da aka daɗe kwanaki can sai ke ce mun Bagobira, na ce eh. Wallahi Bagobira kuɗin nan da aka bani gani nan ma ina gini. Sai na ce to Ubangiji Allah sanya alkhairi. Yanzu haka yaya ta tun da aka yi lamarin nan mun yi waya da su ya fi a ƙirga, ta ce min dan Allah dan Annabi in zo Kaduna. Ta ce duk sanda na zo Kaduna dan Rasulullahi in shiga mai zumunta. Su haka da suka yi wallahi sun gode. Na ce musu gashi gashi ba ne abin da mutumin na yake gaya min. Shi bai yi gaisuwa ba, bai yi komai ba, wai sai dai zancen a biya shi diya. Kuma sun ce min shekarar su nawa da rabuwa da shi. Yanzu kuma zai dawo ce yana da mata, yana da aure da ita. Su yan uwan nata ba su da hankali ne? Yanzu ku je ku binciken yan uwanta da shi din.
Bagobira.
Magana na can tsakanin su, ni ba abin da ya dame ni, a hanya Allah ya haɗa ni da ita. In kuma an ce ba haka ba, duk inda za a je ina jira.
Bagobira.
Yanzu kenan shi yana da zancen ja ne tsakanina da shi, ko yana da zancen ja ne da Dogo?
Bagobira.
Na'am, ina ji.
Da gaske ne Dogo ya yi amfani da sunan mijinta kafin aka ba da gawanta daga mutuwari?
Eh tabbas, saboda shi an rasa waye zai wakilci gawanta, an jira yan uwanta su zo, yan uwanta ba su zo ba.
Sai Dogo sai ya yi amfani da sunan shi.
An jira kawunta ya zo, kawunta bai zo ba.
Bagobira.
Kuma daga bayar da gawan ba, ina jin ka, kuma daga bayar da gawan ba a asibitin Wuse. Ba a bayar da gawan ba yadda aka sa hannu, shi ma mutumin ya sa hannu. Komai sai da aka yi shi na tantance, ba wai haka na aka yi abu da ba ƙwaƙwalwa ba, da ƙwaƙwalwa aka yi komai.
Bagobira.
Na?
Shi ma Dogo mai neman na cin abincin ne?
Wane Dogon ba?
Eh.
Wallahi Dogon shi ma mai neman na cin abincin ne, ba wani abu yake siyarwa ba.
Yanzu kina ina, Bagobira?
Waye ni?
Eh.
Ina nan Kaduna Road.
A nan ta gurin Zuba kenan?
Eh.
Daga nan Suleja kike zuwa can gurin Central Mosque ɗin?
Eh.
Bagobira.
Na?
Yaushe za ki zo nan gidan rediyon?
Zan zo?
Eh.
To da wani lokaci kuke so na zo?
Gobe in Allah ya kai mu, ko kuma yau ma in za ki iya zuwa, zan jira ki a nan cikin gidan rediyon mu har ki ƙaraso.
Wani guri kenan?
A nan Galadimawa Games Village.
Galadima Game Village.
Eh.
To ai ban da kuɗin mota ko da zan zo.
Ki ara, in kika zo zan baki.
Wallahi ban san wanda zai ara min kuɗi ba a yanzu yanayin rayuwar da ake ciki.
To zan tura miki kuɗin mota in dai za ki kina ji.
Kana ji, ina zuwa. Ɗazu ya kira ni ya ce mu Bagobira, na ce eh, dan Allah dan Annabi me Dogo ke siyarwa? Ya na ce mishi Dogo in ya samu faskaren ice na ɓangaren gwamnati, an ɗaukar shi ya daddatsa itace a biya shi, shi kuma an biya shi ya ɗauka sai ya je wa'annan gumaguman da ya dace zai je ya siyar, ya ɗauko mota ya je ya siyar da shi. Na gaya haka sannan lafiya. Sannan kuma na gaya mishi cewa bana wadda barayi ke yayyankewa na bakin junction haka suna aikin shi da daddare.
Yanzu dai Bagobira.
Shi kenan.
Bagobira.
Na?
Za ki samu zuwa yau ɗin?
Wallahi ba zan samu zuwa ba, ban da kuɗin mota.
Kuɗin mota ce matsalar ki?
Kuɗin mota ne matsala na.
Zan baki kuɗin mota, za ki zo.
Amma ba a yau ba.
Allah ya kai mu gobe. Karfe nawa za ki zo?
Amin ya Allah, ƙarfe nawa kuke so in zo?
Karfe 10 ta muke a bakin gate ɗinmu. Yayi?
To, ka san harkar mai yara. Sai na gama musu kujuba kujuba. Eh, insha Allah.
Allah ya kai mu gobe.
Amin ya Allah, na gode.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Astaghfirullah. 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 Ina sha irin maganar da babanmu ya gama yi kenan. Kun ji irin maganar da ta yanzu ya kamata daga nan zuwa nan da awa 3 nan gaba a ƙara ganin wata mabaraciya a bakin masallacin nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na ji a rinka daurewa ana duba wannan wayan.
Insha Allah sa.
Kuma ba na jin ka da kyau.
Okay sa. Yanzu kana ji na sa?
Na hajiya.
Na'am sa.
Za ku iya tunawa abinda na faɗi kafin a kira Bagobira?
Sosai sa.
Kun ji zance ya tabbata?
Ya tabbata sa.
Kun gane ba maganan ƙauna tsakaninsa, kawai maganan diya ce. Kun san na yi wannan shimfiɗar da na yi magana da farko?
Ka yi sa.
Kun ji ma da ya zo ba maganan ta yake yi ba, yaran shi sun ci abinci? Sannan kuma yana maganan diya. Matan da kake maida ta, ka ce wani munafikin kawunka ya wane ne wane ne, kuma ana tare. Ni na kyauta zaton ma akwai commission inda yake samun an fita bara da yaran nan, akwai kamasho. To yanzu ka dai ji Bagobira ta yi bayani tsakani da Allah ɗan hajiya.
Na'am sa.
Idan muka yi ma Bagobira wani abu sai Allah ya kama mu da laifin zalunci. Bagobira ta yi ƙoƙari tsakani da Allah, jama'a da ke studio ku tafa ma Bagobira. Sannan ka buga mata waya ka ce kar ta zo yau, dare yayi, ta zo gobe, kuma in ta zo gobe, ɗan hajiya.
Na'am sa.
Za ka ɗauki 50,000 ka ba Bagobira, kuma ka ɗauki rabin buhun shinkafa ka bata.
Insha Allah sa.
Yawwa. In muka yi wani abu saɓanin wannan yunkurin da muka yi, wallahi sai Allah ya kama mu da laifin zalunci, domin kaga ƙoƙarin da Bagobira ta yi?
Na'am sa.
A yanda ta yi bayani fa da gawan nan ta lalace ma, tun da gawa ta kumbura.
Sosai sa.
Irin wannan in suka ga gawa za ta lalace, jefar da gawan suke yi tun da gawan ba ta da gata. Ko ba gane ba?
Na gane sa.
Yawwa, sannan kuma shi dogo in ma ya yi laifi, ni ina ganin sa hannun da ya yi aka samu aka ɗauko gawan nan aka yi mata sutura, ni ina ganin ni dai in ma ya mun laifi to ni na yafe mishi tsakani da Allah.
Na'am sa.
Yawwa, domin da yanzu ba zancen da ake kenan ba, da watakila an jefar da gawan nan a bakin hanya ne ko a bola. Ko kuma masu zuwa mortuary sayan gaɓuɓɓan gawawwaki su zo su tsinci abin da za su tsintsinta, don muna da labarin akwai su waɗanda suke bin matsafa matsafa wanda suke bin bokaye.
Na'am.
Ka gane?
Yes sir.
Bagobira dai a wannan bayanin da ta yi.
Na'am sir.
In dai haka zancen yake. To za ka bata naira 50,000, ka ɗauki rabin buhun shinkafa ka bata.
Insha Allah sir.
Sannan a yi mata haɗa ta da Sheikh Duguri da shi Prof namu.
Na'am sir.
A yi mata nasiha akan bara. Domin su fa sun ɗauki baran nan yanda ka ɗauki aikin rediyo sana'a.
Na'am sir.
Yanda wannan ba Allah dan arewa nan da ke buga ƙwallo da yake taimaka ma mutane sosai ɗin nan, dan Kano nan.
Na'am sir, Ahmad Musa.
Ahmed Musa, yan Allah ya saka mishi da alkhairi, ku tafa ma Ahmed Musa don Allah. Wallahi abinda Ahmed Musa yake yi a rayuwar talakawa, gwamnonin arewa guda 10 ba za su iya yin rabin irin rabin shi ba. Ku tafa ma Ahmed Musa dan ƙwallo. Allah ya kare shi, Allah ya kare mana kafan shi, kada ya samu ciwo a kafan shi da zai hana shi ƙwallo.
Amin.
Allah ya kara mishi ɗaukaka.
Amin.
Allah ya raba shi da jin kunya duniya da ta lahira, shi Ahmed Musa dan ƙwallo.
Amin.
To yanda ya ɗauki sana'a, ya ɗauki ƙwallo sana'a, haka wannan Bagobira da sauran almajirai suka ɗauke ta sana'a.
Na'am.
Yadda maman Ulama ce da keke sai da abinci kusa da gate ɗinmu ta ɗauki abin sana'a, haka suka ɗauke ta sana'a. Wasu su ma suna dangana shi da addinin musulunci.
Sosai.
Wasu abubuwan fa da na sani ba za su faɗi ba ne, kada mu ɗauka mu kan wuka a ciki. Wasu abubuwan ba za su faɗi ba, abin kunya, abin takaici, abin kyama, kazanta. To kun dai ji wannan zance ya tabbata, maganan wanda ƙauna babu. Irin tausayawa ma da za ka yi magawa bai tausaya ba. Kaji ma yana gini. Sai an jima da Allah, ku ci gaba da abin da kuke.
Mun gode, Allah saka da alkhairi sa. Babanmu aka makalla ya shigo. Abin da yasa za ku gana dakata da kiraye-kirayen da ya kamata mu yi sauran, ina ganin lambar da ya rage wadda aka ba mu a nan ba ta Dogo. Ka ce an ce Dogo ba shi da waya ko? A ba shi abin magana. Ba shi da waya Dogo aka ce?
Eh, sun ce ba da waya.
To yanzu lambar da ta rage a nan ita ce ta Fati Kano. Sannan kuma sai lambar Bala Ladidi.
Ladidi.
Shi ne yayanta kenan ko?
Eh, shi ne yayanta.
Umarnin da babanmu ya bada na cewa a karama kallahu zai shigo, na ga ya shigo gashi a cikin ɗakin shirye-shiryen. Idan muka kira shi sai mu ba babanmu a karama kallahu dama sai ya yi magana. Ina ga yanzu wanda ya kamata mu kira shi ne Bala, yayar Margarya kenan. Bari mu kira shi a gurguje jama'a, za ku yi haƙuri yau da yanayi na lokacin inda muka shiga. Lambar Bala yanzu za mu kira insha Allah. A karɓa abin maganan da Allah a ba mu sabo. To ga babanmu akan waya, a ba mu abin magana. Assalamu alaikum sa.
Wa alaikum assalam.
Na'am sa.
Ina ganin gobe ne za ku iya kiran ita Ladidi da wane ne da wane ne ko?
Na'am sa.
Ko dai kuna son ku kira a yau?
A to za mu bar shi zuwa goben sa.
Ya ku bari gobe sai a ci gaba daga inda aka tsaya.
Insha Allah.
Amma ku buɗe layi don Allah, masa masu sauraro suna son su tofa albarkacin bakin su, kun hana su.
Insha Allah za mu hakan yanzu.
Kuma a bari malamin mu ya yi jawabi, farfesa ma ya yi jawabi a kai.
Insha Allah sa.
Amma a yi ƙoƙari a buɗe layi saboda mutane su tofa albarkacin bakin su.
Insha Allah sa.
Ko da minti 10 ne shi buɗe layin.
To mun gode sa. Yes sir.
Allah shi albarka.
Amin sa. Na'am. Baban ma kar makalla.
Na'am. Ka san shi mai gidanmu.
Na'am.
Wanda shi Janzaki. Red Lion.
Na'am.
Ya ce in kira commissioner of police.
Na'am sa.
Kuma shi su yaran commissioner yanzu na sun shigo.
Na'am.
Shi yana ce to bari wanda aka ce su zo su tafi da su. In shigo sai kawai sai Eh, sun zo.
sun zo kenan. Kuma ba ku tafa musu ba.
Sun zo.
Shi baban namu ma ba ku tafa mishi ba. A tsaye babanmu da ya shigo aka rama kalla ba ku tafa mai ba. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin zuma.
Yanzu sai su shigo sai su ga su a cikin ɗakin shirye-shiryen sai su da ina ita Fatimatu da Baba Abdullahi Bagobiri kuma ɗan shi. To bari in suka shigo sai ku tafi tare. Sannan kamar yadda babanmu ya umarta za mu buɗe layin waya domin al'umma. To ku bi babanmu a karama kallahu. A tafa musu suna fita. Ko mu sa muku jiniya ne? Yawwa. Yanzu za mu buɗe layin waya ne haka insha Allahu. Kuma lambar da za a kira mu kai tsaye ita ce 080 33 22 11 49.
Na'am.
Ita ce lambar da za a kira kai tsaye domin shigar da gudunmuwa a cikin shirin namu na yau. Zan ƙara maimaita lambar ita ce 080 33 22 11
Na'am. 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 Na'am.
49.
Na'am.
Ita ce lambar da za a kira kai tsaye. Na'am.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
An Hajiya, ina wuni, ina gaji.
Lafiya kalau, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Suna tare da Maryam Nura daga na Area 10.
To Malama Maryam, menene gudunmuwanki a cikin shirin?
Gaskiya kan abin da babanmu ya faɗa game da maganar magogoron nan, in dai gaskiya ne haka maganar da ta faɗa daidai ne, gaskiya ta yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Shi kuma da ya ba da wannan gudunmawa, Allah Ubangiji ya saka mishi da gidan aljanna.
Amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba ku ci gaba da ko da yaushe gano azzaluman nan munafukai masu cutar da mutane, Allah ya ba ku ikon nasara a kansu.
Amin.
Allah ya taimaka, Allah ya tsare ku, Allah ya kare ku gaba da bayan ku, Allah ya taimaka.
Amin, mun gode sosai.
Da fatan za a tashi lafiya. A gaishe mana da babanmu Kwata Aminu da Small Police, muna wasu fatan alkhairi.
Duka suna ji suna amsa, mun gode sosai.
To dan Hajiya, a tashi lafiya.
Hello. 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 Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
A'a, ya Hajiya, barka da haka, sunana Mama Aminatu daga nan Saudiya.
To Mama Aminatu a Saudiya.
Wallahi yau dai na ji daɗi sosai, masha Allah, masha Allah, na same ku.
Na'am.
Gaskiya wannan da Hajiya, akan wannan mutanen masu bara ɗin nan. Assalamu alaikum.
Muna jin ki.
Akan mutanen nan masu bara ɗin nan.
Na'am.
Magana ta gaskiya, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen su. Ba ma su wannan baran tana zubar mana da mutunci wallahi kuwa.
Amin.
Kuma ka sani ba wai a nan Najeriya kaɗai suke ba, wallahi hatta mu nan Saudiya idan ka ga yadda mata suke bara. Wasu haka za su ba sadaka, za su ba su ba da waya za su miƙa musu. Su ce gashi nan, su kira su su zo su same su. Akan irin haka suna zubar mana da mutunci mu baƙaƙe wallahi kuwa.
A Saudiya?
Wallahi a nan Saudiya, wanda in za ka nemi halak ɗinka, in dai ka sa ranka za ka nemi halak ɗinka, Allah ba zai hana ka abin da za ka yi wanda za ka nemi halak ka rufa ma kanka asiri, amma ba sa yi.
Yanzu a Saudiya ina zuwa.
Wannan barin ta zama ruwan dare.
Kina ji?
Ko ina ne, kuma mu baƙaƙen mu ne.
Kina ji na?
Iya, ina jin ka da Hajiya.
Yanzu a Saudiya kawai sai mutum ya zo ya ba su nambar waya su faɗa musu inda za su haɗu. Sai a ba su nambar waya kawai a faɗa musu inda za a haɗu da su.
Iya ne.
Su mabaratan.
Iya, haka ba su lambar waya ba?
Eh.
Ana ba su lambar waya kawai za a miƙa musu lambar ne a ce ga nan. Sun kuma saboda sun riga sun san me suke yi. Ba wai bara ɗaya suka tsaya ma kansu ba, haka za su je su kira wa'inda za su kira ɗin, za su ce ga inda za su haɗu, saboda yawanci ba don Allah ake ba su ba. Wallahi wannan abin mura yana ɓata mana rai sosai wallahi kuwa. Kika ga mace mace ba ta mace har mace, mu da muke wahalar muke tafiya gidan aiki, muna zuwa muna yi wahalar muna samu, wallahi sai ka samu mace da wajen miliyan nawa a tare da ita, kuma ita tana zaune a gida.
Allah ya kyauta.
Amin, suna zuba mana da mutunci hatta Abuja nan kan shi wallahi idan a ce za su tsaya su nemi halak ɗin su, ga masu sai da abinci nan, wasu suna neman masu aiki, in suka je za su musu aiki, in suka yi aiki za su ba su haƙƙinsu, su tafi su nema mana a haka, ai halak suka nema. Amma wallahi ba sa yi, muna roƙon Allah ya kawo mana iyakar wannan abu.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Kuma maganar wannan mamadin nan, wannan tare da baban nan wanda suka fita yanzu.
Na'am.
Magana ta gaskiya dan Hajiya, maza a Najeriya suna zaluntar mata. Wallahi yawanci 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 suna zalunta. Suna zaluntar mu saboda mu kanmu wallahi ba wani abu ya fito da mu ba, saboda ƴaƴanmu muna ganin za su shiga wani hali, muna bakin ƙoƙari akan mu ba su abinci, hidiman makaranta, wani abin ya fi ƙarfin mu, dole ta sa muka zo muke nema saboda mu samu ƴaƴanmu su yi karatu, idan suka yi karatun za mu koma mu samu nutsuwa. Amma magana ta gaskiya maza suna zaluntar mata a Najeriya. Wallahi yara na biyar silifas wannan Haka ce wai ba su da uba, su su wannan wallahi ba uban baya taimaka min da shi. Suna gurin mahaifiyata, dole na ajiye su kuma na taho. Ba ni mahaifiyata da gani sai ya uwata gare mu. Ba mu da yawa, ba ta da mai taimaka mata, ga lalura ita.
Layin ta yanke. Ka lokacin da ake faɗin abu mai mahimmanci irin wannan, kaga irin network ɗinmu na Najeriya, kuma a haka datar ma ba ta siyan matalaka yanzu a irin wannan network ɗin. Katin ma yanzu cutar ma ake yi, sai ka sai kati na 1000 a minti 5 ko 6 ya ƙare. Allah ya isa. Kaga wannan shine ma kira na ƙarshe da za mu ɗaga. Hello? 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 Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina? Lafiya, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Sunana da Jibrin daga Kano, ina muku fatan alkhairi.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Na'am, ya Sheikh, ina ganin idan mun ɗaga saboda za mu kulle naɗe tabarman shirin 6:30 insha Allah. Ina ganin in mun ɗan ɗaga wasu 'yan kiraye-kiraye sai mu ba ku dama kamar yadda shi babanmu ya umarta da a jawo hankalin mutane. Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Alhamdulillah. Na ma rasa mai zai.
To muna tare da ke, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Alhamdulillah, masha Allah. To na dai ji daɗi, an daɗe ba a samu ba, muna ta nema muna ta nema ba a samu ba. So zan ba da gudunmawa ne a kan harkar bara-baran nan.
Na'am. Sunanki kuma daga ina?
Su kuma al'amuran da ke faruwa.
Sunanki daga ina?
Mana su daga Kaduna.
To sunanki?
Sunana Aisha.
To Aisha, mun gode sosai da gudunmuwarki.
Allah ya kuma ya albarka kuma ya rufe asiri kuma ya taimaki baban mu Abdullahi Ahmad Isa.
Amin, mun gode sosai. Hello? Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Barka da wannan lokaci, an wani lafiya daga.
Lafiya kalau, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Kana Amin ne
Aminu daga ina?
Daga ƙasar Tali.
Daga Libya. To muna tare da kai, duk da dai network din naka yana season sosai.
Kusan kowane lokaci don abin da kana ji na yanzu?
Kaɗan kaɗan.
Allah Ubangiji zai saka muku da alkhairi, Ubangiji kuma ya biya ku da gidan aljanna.
Amin.
Na rantse maka da girman Allah dan hajiya, na gama hasashe a cikin raina. Abin da rayawa a cikin raina kan wannan mutumin akala ne ba don saboda soyayyen ƴaƴansa ko da soyayyen matan ba, kuma wallahi gashi ta tabbata. Kuka tsananta da bincike za ku iya jin wani maganan da ya wanda kuka samu a gobara. Saboda gaba kana namiji ka zo kana kuka wa mutu ka da yara, ba ita ne ma misali in ka mutu za ta yi korafin cewa ka mutu ka bata da yara, kana namiji magidanci kana korafin an mutu an mutu ka da. Gaskiya ina aiki da ku a zai saka muku kai.
To mun gode sosai.
Allah ya saka muku kai, kana namiji ka zo kana kuka kana cewa an barka da yara.
Mun gode sosai.
Soyayya ce ta ni so ta Allah na ba a ran.
Wallahi network din naka yana yankewa, ba a gane me kake cewa sam. Mun gode sosai da gudunmuwarka. Waya ta ƙarshe da zamu ɗaga insha Allah a cikin shirin kenan. Hello. Hello. Yau ma dai akwai matsalar network ɗin sosai. Hello. Hello.
Hello.
Hello. Hello. Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare a cikin shirin kuma daga ina?
Ana magana da Muhammad Kalo daga Maiduguri.
To masha Allah, ya Maiduguri?
Maiduguri lafiya kalau.
Menene gudunmuwarka?
Gudunmuwa na ni yau ina fata cikin farin ciki ne.
Na'am.
Allah saboda bayyanan babanmu.
Na'am. To kaɗan jira ɗan riƙe waya, ga baban namu akan layi. Assalamu alaikum sa. Hello sa.
Hello.
Na'am sa.
Hajiya.
Na'am sa.
Kun ga gaskiya ta yi halinta, maganar Saudiya da na ce wasu bara suke, wasu suna bara ne, suna muna bara muna karuwa.
Sosai sa.
Ta ji wata ta bugo daga Saudiya ta ce yadda mutanenmu ke yi a can.
Namba ake ba su kawai a faɗa musu
wasu daga almajira sai a baki namba, sai a ce a haɗe nan bakin masallacin nan na Abuja. Kusan abin da ake yi kenan.
Sosai sa.
Kuma su kwamitin masallaci sun san kazantar da ke faruwa a gurin, kawai mataki ne ba a ɗauka ba. Sai an jima, bai bai.
Mun gode sosai. Na'am ya shek, gare ku.
To alhamdulillah, muna ƙara godiya wa Allah. Ni tsokacin da zan yi a taƙaice, ganin lokaci ya riga ya gangara, a godiya ne da farin ciki bisa bayyanar wannan jagora namu, Ordinary President Dr. Ahmad Isa. Allah ya ƙara masa lafiya da kariya.
Amin.
Allah ya bashi tsaro a duk inda yake, ya tsare masa mutuncinsa, ya hana shi ganin bakin cikin duniya da lahira.
Amin.
Ina son yi amfani da wannan dama in ƙara godiya ga masoya waɗanda suka sha kiran mu kuma suka sha nuna damuwarsu ganin cewa har yanzu ina ordinary yake ne. Daga cikinsu akwai wani babban malami kuma mai shari'a a jihar Kebbi. Muna masa addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
To mu dai mun san ordinary president yana da lafiya kuma aiki yake yi, kuma zai yi aiki nan gaba ma insha Allahu.
Insha Allah.
Saboda haka Allah ya taimake shi.
Amin.
Sannan kuma duk abubuwan da muke ta yi kamar hasashe a wannan gida, tunda gaskiya ake faɗi, ɗaya bayan ɗaya suna tabbata. Ɗaya bayan ɗaya suna tabbata. Na yau kawai ya ishe mu ishara. Don haka ina kira ga masu kallon mu da sauraron mu a kusa da nesa, addu'o'in nan da suke ma wannan jagora ordinary president da kuma wato ma'aikatan wannan gida, don Allah a ci gaba da yi. Allah yana tare da mu kuma yana karɓan addu'o'i. Kuma masu korafi su ƙara jajircewa cewa su tsaya akan gaskiya. Kamar da kullum mai gidan yake faɗi, ba kowane mai korafi bane zai kawo korafi kuma ya zamo shi ke da gaskiya. Don wasu suna amfani da wannan daman su ɗauka kawai shikenan da sun zo nan sun maraice shikenan kuma sai a biya musu abin da duk suke buƙata. To ba haka al'amarin yake ba. Gida ne wanda yake gidan gaskiya mai tsage gaskiya. Allah ka nufe mu da tsayawa akan gaskiya. Allah ka nufe mu da gyarawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. A gurguje abin da ke sani kuma ne tsokaci a kai shine batu akan wannan ciwo da yake damun, wato bara. Bara ta kasu kashi huɗu. Na farko dai akwai bara ta almajirai, yara masu karatun alkur'ani wanda ake kiransu ma almajiri. To almajiri yaro ne ake aika shi karatun Qur'ani dan shekara 4, 5, 6, 7 har zuwa shekara 18 ko zuwa 20 shine yake bara. Da zarar ya kai shekara 20 ya kai ya fara zama gardi, to sai dai da bara kuma. Shi yana bara ne ta tuwo abin da zai ci kawai. Ranar Alhamis da Juma'a yakan yi baran kuɗi don sayan sabulun wanki da sauransu. Domin mun yi mu a da haka ake kawai. Ba za ka taɓa ganin gardi na bara ba, ko a ma ko suna yi ba sa bara. Mai bara yaro ne ƙarami kawai. Wannan shine kashin bara ta farko. Mabarata na biyu da muka sani da a arewacin Najeriya shine mutum da yake makaho, kuturu, gurgu, musaki dai kenan. Su ne muka sani asalin mabarata. Su ma kuma mafi yawansu sukan yi bara ne a garuruwansu, in sun matsa su ɗan je birnin da ke jihar su ko kusa da garinsu a da kenan. To amma yanzu bara an samu wani irin nau'i na mutane, mata lafiyayyu, da zarar talauci ya sa su a gaba, kwanci mutuwar zuciya, domin talauci kwana iya yin shi. Hakan nan mazaje, da zarar mutum ya kai shekara 60 70 shi kenan wa Allah ya masa laifi, Allah bai yawan shekaru, sai ya shiga layin bara. To waɗannan bara ce ta tsiya, ta rashin mutunci, ta rashin mafaɗi, ta rashin doka a ƙasa. Kuma a ɓaci wacce akwai buƙatar da ni da kai da kowa game da shi ordinary president Ahmad Isa, Allah kara masa lafiya, kullum yake wannan magana din. Har akwai wani audio da yake nuna, bidiyo da yake cewa yake kamanta masu bara din yadda suke yin bara. Ba yana yi da yana sarari ba, yana nuna ne dan abun kyama ne kuma abun gudu ne.
To da haka nake amfani da wannan dama na ƙara kira ga sarakunanmu da malamanmu da jagororinmu na siyasa. Wannan fa abin da muke magana, wallahi sai an haɗa ƙarfe da ƙarfe an yaƙe shi. Domin me? Mutane da yawa sun riga sun ji daɗin shi. Haɗa hana bara yana kama da hana amburobi da ake nema a yi da kuma hana kidnapping. Yadda kusa ake akan yan kidnapping, wallahi sai an ƙi mabaratan da hana su. Wallahi haka kawai ba za su bari ba. Gama duk wani abu na cin mutunci da cin fiska da walakanci da kaskanci suna gani, amma bai dame su ba, suna kan yi. Don haka dole ne yadda ka san aka ɗauki makamai ake yakan yan kidnapping, mabaratan nan sai an yaƙe su woha kafin hana su, domin sun riga sun saba sun lallace. Allah kiyaye mana.
Amin.
Don haka wannan abu ne abin kyama. Ki ji abin da wani yana take bara daga ƙasar Saudi Arabia, bara da ake da sunan bara, haka yake a Najeriya. Ka ji ta wannan bagobara da kira ta, ku ji kamar ta faɗa ta fitsaranti ta muni. Allah sauke.
Amin.
Allah sauke.
Amin.
Baɗala bata da kyau ga kowa, barantana da fake da addinin musulunci ya yi ta. Allah sauke. In za a gyara, In za a gyara, Allah shi gyara mana.
A gyara. A gyara. Amin.